Bismillahirrahmanirrahim. Lokacin da Abubakar ya alƙarwanta wa kansa na kwana 2 ya cika, ya hango Diza na shirye-shirye, bai ce da ita uffan ba. Zan ga gudun ruwan ki yarinya, ke kadai zaki tafi. Bayan ta gama ta sanya hijabi ta zo gabansa, ya naga kai baka shiri, ko haka za mu tafi? Tafiya zuwa ina? Gida mana, ko ka manta alƙawarin mu yau ne? Ban manta komai bane, amma ke ce kika yi mantuwa, zan tunatar da ke. Ya shiga ɗakin sai ya fito da dorina. Diza duk tunaninta bai bata komai ba, ya jawo ta ya fiske hijabinta wanda ta sanya. Lafiya? Amsar da ta samu shine saukar mari uku a fuskarta. Kai ta zube a ƙasa, ya ɗaura fuska da hijabi dinga dukanta kamar jaka. Jikin Diza ya faffashe, ta yi kuka. Har muryar ta ya toshe. Sautin kukan baya fita. Ki daina kukan nan, ki saurare ni. Na miki rantsuwa a baya akan idan kika yi min biyayya na warke a asibiti zan janye ƙudurina. To faɗa ne kawai dan na samu haɗin kanki. Na ce hakan kuma kin bayar da haɗin kai, komai ya tafi successfully. To na janye ƙudurin Diza, ina zan iya rabuwa da ke, ke ma na san kin san furuci ne. Iya baki ba har zuci ba. Amma ka san har kayi rantsuwa da Alƙur'ani. Na yi hakan ne don ki ƙudurta wa zuciyarki magana ta gaskiya ce. Kuma gashi kin riƙe ta da gaskiya, alhalin ni ba haka take a gare ni ba. A tunanin ki zan iya haƙura da ke? Gaskiya har yanzu baki fahimci waye Abubakar ba. Kuma baki gama sanin soyayyar da yake yi miki ba na rabuwa ba ce. Ka san ba a wasa da Alƙur'ani, fushin Allah zai iya sauka a kanka. Ke kika san wannan, ni abin da na sani ba zan iya rabuwa da ke ba. Komawa gida an fasa har abada. Zaman ki a gidan nan daram, idan kika ga kin fito to ranar busa ƙaho ne. Dan ko mutuwa kika yi makabartar ki a gidan nan take. Ki yi haƙuri ki zauna da ni a matsayin miji, ni kuma zan riƙe ki a matsayin mata. Sai ki sauke min dukkanin nauyin da ya kamata mace ta sauke wa mijinta, ni ma zan sauke nawa haƙƙin. Sakayyar da zaka yi min kenan ko? Allah ya baka lafiya ka butulce masa. A lokacin da baka da lafiyar ka koma gare sa baki ɗaya. Na gode da abin da ka yi min, kuma Allah ba zai taɓa barin ka ba. Ni na yi alƙawari ga mahaliccina kuma na cika shi, har yau har gobe ina tawassali da kyakkyawar aiki na ga Allah, na san ba zai kunyatar da ni ba. Ke rufe min bakinki. Abubakar da baya na baya da kika sani yake magana, ina mai umartar ki da ki gaggawar shiga taitayinki. Idan ko ba haka ba na sassaɓa miki kamar ni. Dukan da na yi miki ma ramako ne na ambatar sunan bashi da kika yi a gare ni. A duk lokacin da yake ambatar sa a cikin raina baki san irin zafin da nake ji ba. Zuciyata kuwa kamar kina harba mata kibiya. Sai ki kiyaye ki daina ambata min sunansa. Kai da duk abin da ya shafi komawar ki, ki mai da hankalinki da tunaninki akan zama da ni. To idan kika yi hakan kin huta kin tsira. In kuma kin ce taurin kai sai na nakasa ki. Ni ko a nakashe kike ina son abuna. Idan har ba za ki manta ba, ana gobe za mu dawo na fara tare na ce ki fice ban san ganin ki. To ambatar bashi da kika yi ne zuciyata take bugawa. Bashi babban maƙiyi ne a gare ni. To ki kiyaye bugun zuciyata ta hanyar ambatarsa. Duk da sometimes ni ma ina ambata miki ba har zuci bane ba. Amma ke na lura kina ba wa abin muhimmanci. To cire a ranki kina min kirari da Abubakar na mai rabo ko mai sa'a. To ke ce rabon kuma ke ce mai sa'ar. Ni da ke ba rabuwa. Sa'a ranka. Sa'a ranki mata mai cika alkawari, ina godiya da ɗawainiyar da kika yi a gare ni, duk da na san yin hakan wajibi ga duk wata ga mijinta.
Abubakar, yau ka tabbatar min kai butuli ne kuma azzalumi wanda ba Allah a zuciyarsa. Ka cuce ni Abubakar, na maka halacci ka rama min da tsiya, na sa ka a inuwa kai kuma ka saka ni a rana. Kamar yadda wasu ake saka su, ni cikin wuta ka saka ni, to ka sani Allah ba zai barka ba. A duk lokacin da Allah ya tashi kama ka da haƙƙina da haƙƙin ire-ire na, sai ka kasa ina ne gaba ina ne baya, ina yamma ina kudu ina arewa. Sai ka kasa fahimtar damarka da hagunka, sai saɓawa Allah shine zaɓin rayuwarka ba. To yadda Fir'auna bai gagari Allah ba, kai ma ba za ka gagare sa ba. Ara maka lokaci kuma lokacin yana dab da ƙarshe. Murda bakin maganar yayi. Sai na juya bakin da yake min mungun fata ya koma baya. Yau sai kin yi nadamar wannan farcin da ni kike ai. Ke haka kike, idan ba a daidaita ki ba ba kya daidaituwa don kanki. Jan ta ya sanya jan player da carpenters ke amfani da shi ya danna bakin. Yau sai na guntula bakin surutun, zaki ƙara sa'in sa da ni? Ta girgiza baki alamar a'a. Tun ya sake bakin yayi jawur, ina jiran ki a bedroom, kuma idan baki zo ba akan lokaci ni da ke ne. Ya bar ta auren. Diza ta taɓa labban bakinta ta ga jini ta goge ta ce, Allah ga ni gare ka, na kawo ƙarar wannan bawa naka da yake zalunta ta, ya Allah dan ƙarfin mulkin ka, ya Allah ka tseratar da ni a gare sa. Allah ka yafe min kurakurai na. Ta share hawayenta ta nufi wurin Abubakar. Wanne hali Aisha take a cikin garin Bauchi?
To za mu iya cewa dai Aisha ana samun nasara bisa magani da ake mata, domin a cikin kaso 1000 an samu sauƙin 70 dangane da lafiyarta. A hankali ya dawo jikinta, amma a wasu lokutan takan yi sambatu. Iyayenta ko sun ji daɗi sosai ganin lafiyar ‘yarta suna inganta. Zaune suke dukkaninsu suna hira cikin raha. Aisha ta dubi mominta. "Mom, yaushe za mu koma gida ne? Na gaji da zaman garin nan." "Kar ki damu, saura kiris." "To momi, ina koma gidan Usama za ku mai da ni ba? Saboda kun ce ya ce ya haƙura akan duk abin da na yi masa." Iya haƙura yawa momi, ai idan na koma gidan Usama yanzu yi na yi bari na bari shine tsakanina da shi. Ba zan kuma yi mashi rashin kunya ba. Shikenan my daughter, ai a baya ma bayan kanki ba ne. Ni na san ɗiyata ba ta da rashin kunya. Momi, ni dai a rayuwa ba wanda nake so kamar Usama, dan Allah ku ce masa kar ya guje ni. Idan ya guje ni mutuwa zan yi. Hajiya da Alhaji suka kalli juna saboda maganar ta ratsa su. "Momi, me yasa kuka bani gatar sangartawa? Na kasance a gidan miji bana iya komai." Momi, ba ku san rayuwa mai canzawa ba ne? A tunaninku irin sangartar da kuka yi min zan samu miji da zai sangarta ni? Sun kuyar da kansu ƙasa suka yi. Momi, da kun ladabtar da ni a hannunku da kun koya min aiki momi. Momi, da a ce na iya girki da na ji daɗi. Momi, me yasa tunaninku bai baku cewa yadda kuke da dukiya da 'yan aiki ba, ba lallai 'ya'yanku su ma su kasance hakan ba? Kowa da rayuwar da Allah ya bashi. A mafarkin ku ummin ku za ta samu irin mijinta da tana gidansa komai ana yi mata kamar yadda a gida ake mata. Sai dai kuma kash, tunaninku bai yi daidai da abin da Ubangiji ya so ba. Ubangiji ya so diyarku ta kasance a gidan miji mai ra'ayin dole matarsa ta motsa, dole matarsa ta yi ayyukan gidanta da kanta. Ya kamata tunaninku ya dinga baku shi fa rayuwa ana samun akasi, ba lallai yadda kake ka dawwama a kai ba. Mami, da kun ladabtar da ni daɗi da wuya da rayuwa ta za ta inganta, amma sai kuka jiyar da ni daɗi kawai. A tunaninku a wannan daɗin zan dawwama? Ita kuma rayuwa ba ta da tabbas. Idan a yau a gado kake kwana, gobe za ka iya wayar gari gado ya fi ƙarfinka sai tabarma. Me yasa ba ku nuna min irin wannan rayuwar za ta iya riskata ba? Iyayen nata shiru suka yi. Dadi, momi, ba na amsa mana. Ki haƙuri Aisha, tabbas mun yi kuskure kuma mun gane kuranmu. Za mu gyara. It's too late mommy, sai dai ku ce iyaye masu hali irin naku su farka su daina, kar su ma su yi nadama wata rana kamar yadda nake yi. Kuma kuke haka, ina mace iya mace a ce ba zan iya girka wa mijina abinci ba. To, da wannan makami zan mallake miji? Ka iya girki, tsafta, kwalliya, biyayya, a kake karewa da maza, balle kuma a ce baka iya ba. Ni kam suna na sori, na san faɗa kuke Usama ba zai taɓa dawowa gare ni ba. Ummi na Usama naki ne, ki sa a ranki. Kamar kin koma gidansa, kuma batun girki zaki koyi shi a ɗan ƙalilan lokaci. Momi, aka ce babba babba ne. Momi, me yasa idan ina rashin mutunci ba ku hana ni ku nuna man yin hakan yana da illa, sai dai ku goyi bayan hakan?
Ummi na son ki ne ya rufe mana ido. Ba ma son mu yi abin da zai so saranki, sai isa duk abin da kika yi muke goya miki baya. Idan ku haka ne yake, Allah ya wadaran so. Allah wadaran wannan soyayya. Na taso cikin shuka rashin mutunci, musamman ga waɗanda suke karkashi na, na cutar da su, dole na je na nemi yafiyar su. Ko hakkinsu kaɗai Allah ya ce zai kama ni, to ban ga komai ba fa. Momi, da kun nuna min shi wanda yake karkashi na mutum ne mai daraja, da na daina wulakanci. Kuna nutsar da ni, yau da gobe zan gane kuma na daina, amma ba ku yi ƙoƙarin hakan ba. Na tashi a haka na je gidan miji, ba na ganin kowa da gashi, kowa a raina yake. A raina yake a idona. Dalilin haka ya sanya kaf dangin miji suka tsane ni, ba don komai suka tsane ni ba, sai dan saboda ɗabi'una da ɗabi'un mutanen ƙwarai ba. Ku gafarce ni fa. Iyayena, na san ina kausasa harshe na akan ku, ba haka na so ba, bakina ne ke furta hakan. Yaya Najib ta juya kansa, yaya a koda yaushe kana nuna min turbar da nake ba turba ba ce. A kullum kai burin ka na kasance hanya madaidaiciya, sai dai kuma ni a lokacin ido na ya rufe. Kai ba masoyi ba ne, ashe kai ne masoyi. Da na bi maganar ka, da ko zan zubda hawaye a yanzu to da hawaye ne na ƙayyadajjen lokaci, amma rashin bin ra'ayinka zai sanya rayuwata ta ƙare a zub da hawaye. Zub da hawaye na takaici da dana sani. Kawai ta fara kuka, Allah wadaran irin wannan rayuwar. Rayuwar da na gina akai ba rayuwa ba ce. ‘Yan uwana mata, idan irin rayuwata kuke ku canza, duniya ba ta da tabbas. Kar ku zo daga baya kuna nadama kamar yadda nake nadama, yayin da nadamar ba zai yi muku amfani ba, kamar yadda ni ma ya kasa yi min amfani.
Najib ne ya tsuguna kusa da ita yana share mata hawaye da hankacif da ke hannunsa. My little sister, ki yi shiru. Alhamdulillah da kika gano kuskuren ki. Ai haka ake so dama bawa ya gane kuskuren sa yayi nadama. Lokaci bai gure miki ba my sister, rayuwarki za ta inganta. Kuma in dai muna raye na miki alƙawarin mijinki zai dawo gare ki. Usama ne ba kawai gurinki? Ta yi murmushi daga ji an ambaci sunan ta ce ito sha kurminki, Usama naki ne. To yayana, na gode sosai. Ba komai, ni dai jan kunne na gare ki shine ki ci gaba da addu'a, kar kina wasa da karatun Alkur'ani da azkar. Komai kankantar sura da kika yi iya ki yawaita tilawarsa shine lafiyarki. Amma kina sakaci za a koma gidan jiya, don abin da suke so ka yi sakaci su dawo. Ba ke ba jin kaɗe-kaɗe da raye-raye. To yaya zan kiyaye? Hajiya ko da Alhaji sai kallonsa suke yi. Wayar Alhaji ce ta fara ringin. Ya ɗaga, ba san me aka ce ba. Salati suka ji yana yi yana cewa a ina ne na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya datsa wayar, zufa na karyo masa. Hajiya ta dube shi, lafiya wa ya mutu? Ba mutuwa bace ba. To menene ka faɗa mana? Gobara Hajiya. Gobara kuma a ina? Har waje biyu fa Hajiya, wace irin kaddara ce haka za ta zo min mai zafi? Me na yi wa Allah ne? Subhanallah. Najib ya ce daɗi kar ka yi sabo. Shi yarda da kaddara yana daga cikin imani, ba za ka gane ba. Baka san zafin asara ba. Hajiya, Alhajin ka faɗa mana ka bar mu a duhu. Gidan da muke zama ciki ne ka ce yanzu haka ya kama da wuta. Fire brigade suna ƙoƙarin su amma ci yake yi, amma plaza ta gaba ɗaya ta ƙone ba abin da ya fita. Hajiya na jin haka ta ce wallahi maƙiya ne, ta ya gobara zai tashi a wurare biyu a lokaci guda? Momi kar ki yi mummunan zato, Allah mai iya yin abin da ya so ne kuma lokacin da ya so. Dai ki yi dai tawakkali namu da neman agaji ga Allah. Ba wanda zai wuce kaddarar da Allah ya so ya same shi. Rufe min baki, kai baka san duniya ba, cike take da mahassada. Kar ka ci gaba, wannan yi mana aka yi. Ko ka yarda ko kada ka yarda. A zuciyarsa ya ce ita dai momi a kullum abu idan ya same ta yi mata aka yi. Diyarta na hauka ashe aljanu ne, ta ce Osama ne ya yi mata. Kuma gashi yau gaskiya ta yi halinta. A dalilin wulakantar da mutum aka mata turan aljanu. Ga kuma gobara ya zo har inda take, ta yanke hukunci akan abin da ba ta da tabbacinsa. Hajiya ganin ta aka yi ta zube ƙasa sumammiya. Najib da Alhaji suka yi kanta. Ai sai kuma Aisha ma ta fara kururuwa tana ihu za su kashe ni. Ga sunan sun dawo. Aka bar Hajiya aka koma kan Aisha ta fara fusgar gashin kanta. Iyayenta suka rirriƙe ta. Da ta yi wani miƙa duk ta zubar da su a ƙasa. Rigar da ke jikinta ta yayyaga ta yi alamar dambe. Ku zo kusa da ni ku gani. Idan ban nan naushe ku ba. Ayyiriri za ta tuɓe ta zama tsirara. Najib ya hau kanta ya danne ta. Ta ture shi, daɗi ka je ka yi wa mutane wajen magana su zo su taimaka. Bayan fitar Najib ya fara addu'a yana tofa mata. Ayyiriri Najibullah mai daɗin suna. Kar ka wahalar da kanka da addu'arka akan mu ba zai yi tasiri ba. Sai ga Alhaji da almajirin suna malam sun shigo. Duk wanda ya zo kusa da ni murɗa wuyansa zan yi, musamman kai azzalumi mungun nan. Ta nuna ɗaya daga cikin almajirai. Ai a take yayyo kanta yana karanta ayoyi. Wa yake tsoron ka azzalumi? Ƙaryarka, ka murɗa wuyan kowa sai dai mu mu murɗa taka. Aisha ta fara karkarwa yana karatu yana tofa mata. Da Najib ya ga an fara samun natsuwa akan Aisha ne mu taimako mutane aka fita da mominsa aka yi musu nuni da su kai ta wani ɗaki. Ana kai ta ita ma ta fara yi mata taimakon farko wato first aid. Aisha surutai ta fara, Hajiya gobara ya tashi, Alhaji ya yi asara. Tana danganta shi ga wasu. Mu ne nan muka haddasa kuma kaɗan ya gani. Ba junan ku ku wulaƙantar da mutane da suke ƙasa da ku ba, sai mun talauta ku. Mutane da kuka raina sun fi ku. Ba kuma fara ganin komai ba a shirinmu ba. Alhaji ya ce ku yi haƙuri, mun yi nadamar abin da muka yi. Ɗaya daga cikin almajiran ya ce wa ya ce maka ana ba wa aljani haƙuri? Hakan ai kana hura musu kai ne. Ba a nunawa ana tsoron su kuma ba a ba su haƙuri. Idan har kana haka za su yi galaba a kanka. Saboda haka ka yi shiru ka bar mu da su. Mai riƙiya ya ce maƙaryatan banza, har ku kun isa ku tayar da gobara? Allah ne ya so faruwar hakan. A rubuce ne, ba yin ku ba ne ba. Ba ku isa ku talauta shi ba, Allah da ya azurta shi shi zai talauta shi, domin komai a hannunsa yake. Ku dinga yi mana ƙaryar tun ka kun fita ba za ku dawo ba, shine kuka kuma yi, yau sai na karar da ku. Ya ci gaba da karanto ayoyin riƙiya tana kururuwa, shi koyi yake yi ba ji ba gani. Hajiya ta faɗo daga dogon sumar da ta yi. Alhaji ko ya kiɗime baya ta asarar da ya yi ta iyalansa yake, amma fa yana bin abin a ransa. Dr. Malam Dodon Aljanu ya gama da feshin da ke gabansa ya ce a shigo da Aisha. Aka shigo da ita gare sa ya ce kowa ya watse a barsa.
Har ni mai rubutawa sai da kowa ya watse. Wanne hali Diza take a gidan Abubakar? Allah mai maji roƙon bawansa, a duk lokacin da ba roƙi Allah ko Allah ya amsa masa a nan take ko kuma ya jinkirta masa zuwa wani lokaci, ko kuma idan wata musiba tana dab da samunsa Allah ya tsare shi da musibar ta halin wannan addu'ar. Muddin bawa ya roƙi Ubangiji to ɗayan cikin uku ne, ba addu'ar da Allah baya amsa idan bawa ya roƙi Allah.
Diza sabuwar rayuwar da ta tsinci kanta da shi tare da Abubakar ta kara kai mika addu'a ba dare ba rana. Yawan nafilfili, tasbihi, hailala, azumi. A baya takan yi siyamu Dawud, yau ta yi gobe ba za ta yi ba, amma da shi Abubakar jarababbe ne kuma a tunaninsa saboda ta hana shi bayar da kanta ne take haka ya hana ta azumin baki ɗaya, ya ce ko ta yi sai ya neme ta kuma za ta ɗanɗana ƙudarta. Da ƙyar ta jawo hankalinsa ta fara azumin Litinin da Alhamis. A kulle yaumin idan tana roƙon Allah takan zubar da hawaye tana kuka da Allah ya fitar da ita halin da take ciki. A yau ma haka Diza ta kasance ta idar da sallar walha ta buɗe alƙur'anin ta karanta abin da ya sawwaka. Bayan ta kammala ne ta yi tawassali da ibadar da take yi ta roƙi Allah da ya biya mata bukatunta. Bayan ta shafa ne ta kwanta bisa sallayarta ta fara wannan tunanin dai ɗaya da ta saba, wato rayuwarta a hannun Abubakar da namijinta da 'yan uwanta da abokanan arziki. Abubakar ne ya zo gare ta ya zauna da ita ya fara magana. Diza, ina da muhimmiyar magana da ke, amma ba zai yi ba kina daga kwance, ina buƙatar ki zauna. Ta miƙe ta zauna daren, ina sauraron ka. Diza, ina buƙatar haihuwa. Ji ta yi gabanta yayi wani irin faɗuwa. Na fahimci magana ta kaɗa ki, ba haihuwa ta hanyar da muke wannan rayuwar ba, haihuwa ta hanyar aure. Diza, ba mutum da nake so a duniya kamar ki. Na san ba kya so na, amma ki tilasta wa zuciyarki ta so zama da ni. Ba zan iya tilasta wa zuciyarki so na ba, dan ita so ba a bar tilastawa ba ce. Amma zama da mutum kana iya tilasta kanka, kamar yadda a yanzu na san tilastawa zuciyarki kika yi ta zama da ni. To yanzu ma ina buƙatar ki tilastawa zuciyarki rayuwa da ni ta har abada. Idan har kika yi haka na miki alƙawarin ba zan kuma cutar da ke ba. Idan har na cutar da ke to na datsa auren da ke tsakanina da ke. A duk lokacin da na cutar da ke ki sa a ranki ke sakakkiya ce a gare ni, saki uku. Kin amince? Maganar taka akwai sarƙaƙiya, aure a tsakaninmu ina tare da kai. Shin zai yiwu mu ɗaura wa junanmu aure ne? Ba zai yiwu ba Diza, sai da waliyi, sadaki, shaidu, siga. Maiman, ashe kana da ilimi har ka san rukunnan aure. Kin manta ke kika koyar da ni haka fa. Gaskiya kwakwalwar ka fa na riƙe karatu sosai fa, ƙiriniya ce kawai ta yi min yawa. Diza, ina nufin zan mai da ke gaban iyayenki kamar yadda na alƙarwanta a baya. Idan kika kashe aurenki zan turo magabata su nema min aurenki a wajen iyayenki. Diza, ina mai miki rantsuwa ga Allah ba zan cutar da ke ba. Ke zaki zama sarauniya ni ko sarki. Ba zan zama a gare ki. Sai dai na zama bawanki na dinga tafiya a ƙarƙashin ikonki. Saboda ga sarki kuma ga sarauniya dukkaninsu masu mulki ne, za su ji da kansu, sai a dole ɗaya ya kasance a ƙarƙashin ɗaya. Zaman zai fi inganci idan kin amince da aurenmu. To ke ce sarauniya ni bawa, za ki juya akalarki sauranki ni kuma ina biyayya. Zan iya amincewa idan har za ka bi hanyar da ka ambata. Zan bi diye gobe zan mai da ke gida. Mijin kina sakin ki kika fita a idda za a ɗaura mana aure. Uwar ƴaƴana, to na gode, kuma idan na aure ka ka sani ban son sarautar da za ka naɗa min. Saboda a gidan aure yadda koyarwar Annabi ya nuna maza ne sarakai ba mata ba. Ta wajen biyayya fa, domin a zaman aure ku ne sama da mu. Ba mu ba ne sama da ku. Idan na kasance sarauniya ka zama bawa, to hakan na nuni ina sama da kai, ni kuma bana fatan haka. Ni dai ka daina cutar da ni, ka daina cin zarafina, shine kai abin da nake fata. To shikenan, tunda haka kika ce, hakan zai kasance, kuma kin fi ƙarfin wulakanci da cin zarafi. Zaman dadiro ne ya haifar da haka, amma idan ana zaman sunna hakan ba zai kuma wakana ba a tare da mu. Kuma ina so ka sani zan sanar da iyayena sigar da kai amfani da shi muddin ka cuce ni. Ni sakakkiya ce, idan har kai ma ka amince da hakan na amince. Ki faɗa ba damuwa, dukkanin al'amuran da akwai shaida ai yafi sosai. To ni Diza na yi alwashin auren Abubakar. Diza, da Alƙur'ani nake buƙata ki yi rantsuwa, shine zai sa ni cire shakku game da ke, saboda na san kin fi ni kimanta Alƙur'ani. Ni dai sai dai Allah ya yafe min. Diza ta yi shiru, amma lalle kana so ka daure ni. Amma zan rantse ba bisa niyyar abin da na furta ba. Zan rantse ne domin samun damar ku fitar a kaina bisa Zinar da nake aikatawa. Zan yi amfani da ayar da Allah ya ce duk wani musulmi da ya shiga hannun kafirai suka tilasta shi yin ridda, to yayi riddar, amma fa a cikin zuciyarsa musulmi ne. To ni ma zan yi amfani da hakan, zan yi rantsuwa da Alkur'ani akan idan na koma zan aure shi. Amma can cikin zuciyata ban yi rantsuwar da hakan ba, na yi ne don tsiratar da kaina da gujewa zina. Na kika yi shiru? Na shiga kogin tunani ne dai. Kana ce ina da taste. To ai kai ma akwai iya salon kwanciya, wancan wawan salo ɗaya yake da shi. Koyaushe yadda ka ilmantar da ni a fannin nan zan iya rabuwa da kai kuwa. Ka shayar da ni zuma wacce da wuya a samu maza masu iya wannan zuma. Allah my baby, da gaske nake yi sweetheart. Ko 'yan matan da kake mu'amala da su ba su taɓa faɗa maka haka ba. Ina suka ga fuska da damar da har za su ce haka a kaina, su da suke rayuwa tamkar bayi, wasu da 'yancin buɗe baki su yi magana, sai da izini, ke fa 'yar gata ce. To godiya nake yi mai ango da wannan gatar. Allah ya bar min kai angona, kalmar da ta bai taba ji ba a gurin Diza yau ta furta. A zuciyarsa ya ce yanzu na tabbatar kina yi na haka. Ya ɗaga ta sama yana yawo da ita. Yana cewa amaryar Abubakar komai dubu, ya ce wasu na cewa komai dozin 12, to ni kam komai dubu. Ɗagatan da Abubakar ya yi ji take yi a ranta gwara a dinga soka mata mashi a ƙirjinta ya fi mata sauƙi akan abin da yake yi mata. To mai saurare.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oat ne da su Burmi Oat. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shuƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gore!